أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمرنا بحربة فتوضع بين يديه فيصلي إليها والناس وراءه، وكان يفعل ذلك في السفر، فمن ثم اتخذها الأمراء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 18 ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan tara shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na mako mako da
Karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi, wanda ya rasu shekara ta 893. Wannan shine darasi na 242 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Umar. Mala ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza kharaja yawm al-eid amara bil harbati fatuda'u bayna yadayhi fayusalli ilayha wan nasu wara'ahu, wa kana yaf'alu dhalika fi as-safari, famin thumma ittakhadhaha al-umara'u. An Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance idza kharaja yawm al-eid, idan ya fita ranar idi, amara bil harbati, sai yayi umarni da sandar mashi, fatuda'u bayna yadayhi, a sanya ta a gabansa, fayusalli ilaiha, sai sallah zuwa gare ta, wannasu wara'ahu, mutane kuma a bayansa. Wa kana yaf'alu dhalika fi safari, yakan yi haka a halin tafiya. Famin thamma, daga wannan ne ittakhadha hal umara'u, sarakuna suka riƙi sanda. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah a ƙarƙashin babin da ya kirawo babu sitratul imam sitratu man khalfahu. Sitrar liman ita ce sitrar waɗanda suke bayansa, wato mamunsa. Hakanan ya kawo shi a ƙarƙashin babin as-salatu ila al-harba, wato yin sallah zuwa sandar mashi, wato sutura da sandar mashi. Hakanan ya kawo shi a Kitabul Idaini a ƙarƙashin shi ma babu salatu ila al-harba. Sannan ya kawo shi a ƙarƙashin babin hamlul anaza, ɗaukan sanda, awul harba ko kuma sandar mashi, baina yaday imam, a gaban liman, yawmal idi, a ranar idi. Haka nan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Salah, wanda aka yi wa babu salati ila al-harbati wal anaza, babun yin sallah Zuwa sandar mashi ko kuma sanda. Haka nan Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabus Salah a ƙarƙashin babu ma yasturul musalli, babin da yake magana akan abin da mai sallah zai yi sutura da shi. Ibn Majah ma ya ruwaito shi a Kitabu Iqamatis Salah a ƙarƙashin babu ma yasturul musalli, shi ma a ƙarƙashin babin abin da mai sallah yake yin sutura da shi. Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra a Kitabus Salah, babu salati ila al-harba. Haka nan ya fitar da shi a Kitabul Idaini, babu sutrati fi salatil Idaini. Imam Ahmad ya fitar da shi a wurare daban-daban, wajen wurare guda biyar a cikin littafinsa Al-Musnad. Ibn Khuzaima ya fitar da shi wato ta hanyoyi guda huɗu. Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih shi ma ya fitar da wannan hadisi, haka nan Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah, haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra, da littafai da dama daga cikin littafan sunna sun ruwaito wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, wanda yake magana akan wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai fita sallar idi akan ɗauki mashi, sandar mashi a riƙe masa. Idan je filin idi, wato almusalla, wurin sallah, sai a aje masa ita a gabansa, sai ya sutura da ita, mutane kuma su bi shi su yi sallah a bayansa. Kuma yakan yi yawo da wannan sanda, yakan yi tafiya ya yi bulaguro da wannan sanda ta wato sandar mashi. Idan buƙatar wato sallah ta kama a wani fili, annabi yakan yi sutura da wannan sandar mashin a kafe ta gabansa ta zamo masa sutura. Shine mai ruwaya yake cewa daga wannan ne sarakuna su ma suka riƙa amfani da wato suka mai da riƙe sanda a wata al'ada tasu. Wani hadisi kamar yadda zahirinsa yake nunawa, annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah a filin Allah inda babu wani gini da zai yi masa sutura ko wata itaciya da za su yi masa sutura, inda yake fili ne fetal, to yakan kafa wannan wato sandar mashinsa a gabansa sai ya yi sallah zuwa gare ta a matsayin sutura. Yana yin haka idan ya fita sallar idi, saboda sallar idi ba a cikin masallaci ake yin ta ba a sunna, ana yin ta ne a musalla, akan fita filin Allah ne a je a yi ta. To in ya zai fita, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya nuna, akan ɗauki wannan sandar mashi domin a kafa ta a gaban liman ta zamo masa sutura. Wannan ita ce sunna a sallar idi, ba a yin ta a cikin masallaci, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi Salatul Idaini fil Musalla hiya sunna. Littafi ne yayi domin ya jawo hankali zuwa ga wannan sunna ta sallar idaini, cewa ana sallar idaini ne a musalla, wato a filin Allah, ba a cikin masallatayya ba. Da yanzu da yawa wasu, saboda ana ta ƙoƙarin a ga an ɓata wannan sunna, kuma mutane su kowa yana so sai ya zama limamin idi, ya sa masallatan juma'a suka koma kuma masallatan idi. Yadda za ka zo masallacin juma'a a masallacin idi, kaga kamar ka zo sallar juma'a, babu bambanci. Ba ka jin ɗanɗanon cewa wannan wata rana ce ta musamman da ta sha bamban da abin da ka saba duk mako. Wataƙila ma inda ka saba zama nan za ka zauna, babu wani canji, babu wani ɗanɗano. Yara ma in ka zo da su su riƙa cewa baba ba yau ba ne sallah, na ga mun zo nan. Saboda me? Saboda an ana ƙoƙarin a canza abin nan. Kuma duk son zuciya ne na wasu limamai. Kowa ya zama limami so yake in limamin khamsa salawat ne to ya zama na juma'a, sai ga wani ɗan guri ɗan ƙudda shi a mai da shi masallacin juma'a. Sannan in ya zama masallacin juma'a kuma kwana biyu so yake kuma ya zama limamin idi.
To sai ya shiga ya fita ya nemi 'yan kwamiti, 'yan unguwa, ce ya kamata mu riƙa yin sallar idi a gurin nan namu, mu ma mun cancanci haka. Shikenan sai ka kuma ya koma ana sallar idi. Shikenan duk an canza abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wa al'umma. Salloli biyar a yi su a ƙananan masallatayya na unguwanni. Idan mako yayi a faɗaɗa jam'in ya zama ana taro fiye da wanda aka saba yi kullum. Idan kuma idi ya zo a yi kuma babban taro wanda shi kuma ya fi wanda ake yi mako-mako. Wanda ita ce hikimar a ƙara sa al'umma ta riƙa jin cewa ita al'umma ce ɗaya, ita al'umma. Amma duka saboda son zuciyarmu, rashin tsoron Allah wasu daga cikinmu, an ƙoƙari an lalata wannan. Ana ta rikici da liman ko da 'yan kwamiti, wani lokaci su 'yan kwamitin su suke zuga limamin. Ya kamata mu mai da masallacinmu ya zama na idi ko ya zama na juma'a. Shikenan sai a kai a komo. In kuma harkar ƙungiyanci ta shigo, ta ma kowace ƙungiya tana son ta ce ta mallaki masallatai kaza na juma'a, to sai a yi ta galgala masallatan, ana ta yin 'yan masallatan juma'a gutsul-gutsul, wanda duk zai ƙara kawo ɓarakar musulmi. Kana duba littattafan fuqaha'u zaka ga aka suna maganar masallatayya guda biyu na juma'a aka zo aka gina su guri guda, to suna cewa tsohon masallaci shine sallar su ta yi, na sabon masallacin ba ta yi ba. To annabi ya kasance idan zai fita sallar idi, saboda za a yi sallah ne a fili fetal, to sai a ɗauki wannan sandar mashin a riƙe a wuce gaba. Shi yasa Ibn Rajab yake cewa li'annahu kana yusallihima bil musalla, saboda annabi yana sallatar idi ko dai na azumi ko kuma idi na layya, yana sallatar su ne a musalla, walam yakun fihi bina'un wala sutura, a gurin babu gine-gine da zai yi sutura da shi, kuma babu sutura ta sallah. Kuma haka yake a tafiye-tafiyensa, domin galibi matafiyi yakan yada zango a inda zai yi sallah, ba dole ne ya zanto akwai gini ba wanda zai yi sutura da shi, ko wani itaciya ko wani dutse, to sai ya sutura da sandarsa ta mashi. Galibi yakan yi matafiyi yakan yi sallah a fili fital, musamman a wancan lokaci da tafiye-tafiyensu ba irin namu ba ne yanzu a motoci, ko ina zaka tsaya zaka samu masallaci da za a tsaya yi sallah. Ibn Majah ya fitar da ruwaya a cikin littafinsa As-Sunan ta hanyar Al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr Al-Auza'i, shi kuma ya ce ya ji daga Nafi'u maulan Abdullahi dan Umar, shi kuma daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kana yaghdu ila al-musalla, yakan yi sammako zuwa wajen sallah filin idi, fi yawmi idin, a ranar idi, wala anazatu tuhmalu bayna yadayhi, sai a ɗauki sanda a riƙe masa a wuce gaba. Fa idza balagha al-musalla nusibat bayna yadayhi, idan annabi ya isa wurin sallah, filin sallah, sai a kafa masa wannan sandar a gabansa. Fa yusalli ilaiha, sai yayi sallah yana fuskantar ta a matsayin sutura. Wa zalika anna al-musalla, ya ce saboda kuwa gurin sallar idi kana fada'an, fili ne fetal, filin Allah ne, laisa shay'un yastatiru bihi, babu wani abu da zai yi sutura da shi. Wanda yana ƙara fassara maka wani hadisi na wato ruwayar Imam al-Bukhari, ruwayar Ibn Majah kamar tana ƙara fashin baki game da ruwayar, duk ruwaya da hadisi ɗaya ne. To amma a cikin ruwayar Ibn Majah ya nuna maka wato yana yin haka saboda gurin da zai yi sallah guri ne wanda yake fili fetal, babu abin da zai yi sutura da shi, babu gini. Shi yasa ya ce wa zalika anna al-musalla kana fada'an, wurin sallah wuri ne wanda yake fili fetal. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan riwaya ta Ibn Majah, amma babu wannan ƙarshen wa zalika anna al-musalla kana fada'an, babu wannan ƙarashen a cikin riwayar Bukhari, amma hadisin shine dai a cikin Imam a cikin riwayar Bukhari. Hakanan A cikin musannaf na Abdurrazzaq ya ruwaito daga Ismail ibn Umayya daga Makhul, limamin mutanen Sham, yake cewa kanat tuhmalu al-harbatu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li'annahu kana yusalli ilaiha. Akan riƙe wannan sandar mashin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana riƙe masa sandar mashin saboda yana kafa ta yayi sutura da ita. To a wannan ƙarshen hadisin sai ya ce wa min samma ittakhadha al-umara'u. A dalilin haka ne sarakuna suka riƙi al'adar riƙe sanda. To shine sai Ibn Rajab cikin littafin Fathul Bari juz'i na 4 shafi na 21 sai yake cewa wa ma zukira fi hadith Ibn Umar min ittikhadh al-umara ilaha. Abinda aka ambata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar na cewa sarakuna sun riƙe al'adar riƙe sanda, fal umara alladhina anahum fi zamanihi, malaman da yake nufi na zamaninsa, abin nan sarakan da yake nufi na zamaninsa, innama ittakhazuha ta'azuman wa kibaran, sun ɗauki al'adar riƙe sanda dan su nuna su manya ne, dan kuma ji da isa. To dan nuna isa da ƙasaita yasa suke riƙewa. Lam yattakhidhuha li ajli salati, ba suna riƙewa ba ne dan a kafa musu ita a gaba su yi sallah, sabanin yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam yattakhidhuha lis-salati, kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi wannan sandar ne domin ya kafa ta a gaban sa ya sitira. Don haka a nan aka sha bamban da abin da suna su don su fitar su zama daban da mutane, su kuma nuna su manya ne, suna da wata isa da ba kowa yake da ita ba. Wannan kaga tun a zamaninsa, shi abin an daɗe ba wai tun yanzu ba ne. Za a riƙe sanda, shi a yadda ma hadisan suka nuna shi ba shi ma yake riƙe sandan ba, abokan tafiyarsa su suke riƙe masa sandar, in an je za a yi sallah su kafa masa ita. Amma a nan ai su sarakunan kowa ne shi yake riƙe sandarsa, yana tafiya ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ana taka lafiya. Saboda haka ba wannan riƙewar ba wai ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake magana ba, wannan dai wani abu ne na al'adar su, shine abin da Ibn Rajab yake so ya ishara zuwa gare shi. An gane ko? Wasu sun ɗauka riƙe sanda, ka riƙe sanda kana tafiya sunna ce, wanda kuma ba haka ba ne. Duk hadisan da aka ruwaito waɗanda suke magana akan falalar riƙe sanda ana tafiya, wannan babu hadisi da ya inganta. Wasu ma hadisai ne mawdu'ai, cewa abin hamlul asa min sunnatul anbiya, ɗaukar riƙe sanda daga sunnar annabawa ne, wanda duk ba wani ne kawai ya ƙirƙiri hadisan ya gingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ji Allah subhanahu wataala isar Annabi Musa an tambaye shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakka'u biha atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Allah da yake ganawa da Annabi Musa alaihi salam inda ya taho da iyalinsa da dabbobinsa zai koma ƙasarsa ta Masar, inda zai koma gida bayan dogon lokaci da ya ɗauka baya garin. Shi ne Allah yake tambaye shi ba don bai san me yake hannunsa ba, sai don ya ɗora shi akan wani abu, ya nuna masa wani abu wanda zai zama masa mu'jiza. To ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka, a hannun nan naka na dama ya kai Musa? Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina jingina akanta, wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkarbowa dabbobi na ganye da ita, waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu kuma bukatun da nake yi da ita. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya faɗi sandar yana riƙe ta ne saboda bukatunsa na matafi. Ya yi tafiya ya gaji ya jingina a kanta, ko in yana tafiya ya zo hawa ya dinga dogara ta domin ya samu sauƙin hawa, ko ya zo hawan dutse ya yi amfani da ita wajen ya sauƙaƙe wa kansa wahalar hawan dutsen.
Dabbobinsa da yake tafiya da su ya riƙa kora su da wannan sandar, in an zo wajen cin abin ciyawa ya dinga kakkaɓo musu ganye da ita. Sannan zai iya sakala wasu kayansa ya ɗora a kafaɗarsa, zai iya riƙe ta a matsayin makami da zai kare kansa idan wani mugun abu ya nufo shi. Abubuwa da yawa shi yasa ce wani ya fi ha ma'arib ukhra, a matsayinsa na matafi ya zai buƙace ta saboda buƙatu irin waɗannan. Wannan shi yasa ya riƙe sandar, a wai haka yake yawo a cikin gari da sanda ba, ko an ce haka ya dinga yawo da sanda. Ya riƙe ta ne saboda waɗannan buƙatun. Kuma har yanzu waɗanda suke makiyaya suka riƙe sanda saboda wannan buƙatar. Shi ne kawai wani ya tashi sai manna annabawa cewa wai sanna su ce riƙe sanda. Wannan ba haka ba ne. Nabi baya yawo yana dogara sanda. Yadda ma kuka ji a nan, ranar idi ne in zai fita idi ko in zai tafiya a riƙe masa abin da sandar mashinsa. In an zo gurin sallah a kafa masa ita a gaba, ba shi ma yake dogarawa ba, ba shi yake riƙe da ita ba. Na'am, wajen huɗu ba wannan ya zo a game da yake cikin Sunan Abi Dawud, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah yana riƙe da alqaus, wato abin nan kwari, ya riƙe shi a hannunsa ya yi sallah da shi. Wannan duka wannan ya zo a sunna, amma ba wannan ba, babu wani hadisi sahihi yake nuna falalar kar ka yawo da sanda. Wannan hadisi yana nuna cewa yin sutura, tun yayi sutura idan ya zo sallah mustahabbi ne, ko da kuwa a wani wuri ne fili fetal wanda ba ma ya tsammanin wani zai zo ya wuce ta gabansa, amma ya sa sutura ɗin wannan sunna ce, mustahabbi ne. Wannan ita ce maganar da yawa daga cikin malamai abin da suka faɗa kenan. Ibnu Abi Shayba ya fitar da athar daga Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, yake cewa idza sallaita fi fada'in min al-ardi fa alqi sawtaka hatta tusalli ilayhi. Idan ka zo kana sallah a fili fetal, a filin Allah inda babu gini, babu itace, babu dutse a gabanka, to ka jefa abin da bulalar ka da kake riƙe da ita, ka yi sallah zuwa ga wannan bulalar, wanda yana nuna maka muhimmancin ka yi sutura ko da da menene a hannunka. Kamar wanda suke da abin hawa a wancan lokacin, dawakai suna da bulalar da suke riƙewa don gargaɗa wannan dawakan da ita. To ya ce in ka zo sallah a filin Allah, fili fetal da babu kowa, to ka yada wannan abin a gabanka ta zama maka sutura. Haka nan Ibnu Abi Shayba ya fitar da asar daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, yake cewa kanu yastahibbuna idza sallu fi fada'in an yakuna baina aydihim ma yasturuhum. Wato sahabbai sun kasance suna son idan za su yi sallah a filin da yake fili fetal, su sanya abin da za su yi sutura da shi. Suna ganin wani abu ne mai kyau, mustahabbi. Hakanan Ibnu Abi Shayba ya sake fitar da athar daga Yazid ibn Abi Ubayd daga Salamah ibn al-Akwa, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Abu Ubayd, shi Yazid ibn Abi Ubayd yake cewa ra'aituhu yansibu ahjaran fil bariya. Naga Salamah ibn al-Akwa yana, wato in yana tafiya a cikin daji, cikin sahara, ya zo sallah sai ya samo wani dutse sai ya kafa a gabansa. Fa idza arada an yusalli ya salla ilaiha, in ya zo sallah sai ya salla yayi sutura da wannan dutsen, ko da kuwa a fili ne da babu kowa babu komai a gabansa. To suna ganin yin haka mustahabbi ne, saboda haka in ka zo sallah ko da kana wurin da baka tsammanin wani zai gitta maka, ko da baka tsammanin wani zai gitta maka, to ka yi sutura. Ka yi sutura idan akwai abin da za ka yi sutura da shi a gurin, shi kenan. Ka shigo masallaci ka samu fol ɗin masallaci, wato a Dirkan masallaci sai ka yi sutura da ita, ko ka je can gaban masallaci ka yi sutura da katangar masallaci. Dan babu samu wani ɗan abu ko da hularka ce ka sa ka yi sallah kana mai sutura da ita. Wannan suna ganin yin haka mustahabbi ne, in kai haka kayi abu mai kyau kuma za ka samu lada da wannan. Duk da cewa wasu daga cikin malamai suna ga babu laifi don baka sa ɗin ba, in dai har ka amince da cewa babu wani wanda zai gitta ta gabanka, in kai haka baka yi laifi ba. Daga cikin malaman da suka furta wannan akwai Al-Hasan al-Basri da Urwa ibn Zubair, suna ga babu laifi dan baka yi sutura ba, ka yi sallah ba tare da ka sa suturar ba, dai har ka amince da cewa babu wani wanda zai wuce ta gabanka. Kana sallah a dokar daji, a cikin daji kai kadai ne ko tare da waɗanda kasancewa babu cikinsu wanda zai gitta ta gabanka, shikenan. Ko ka zo shigan masallaci babu wani wanda zai zo wannan wurin da kake tsaye har ya wuce ta gabanka, shikenan sai kai sallar ka haka, ba laifi kai ba. Amma da za ka sa suturar to abu ne da kuma suke son yin hakan, dan kai hakan kuma ka ƙara samun wani lada ɗoriya akan wanda bai yi ba. Daga cikin tabi'ai har ila yau Alƙasim ibn Muhammad da kuma Salim ibn Abdullah, da an sani yau suna daga cikin fuqaha sab'a, faqihai guda bakwai na Madina, sun kasance suna yin sallah a halin tafiya ila ghairi sutura, ba tare da sun sa sutura a gabansu ba. To yayin da suke cikin wani fili a hanyar da babu wani da zai wuce ta gabansu, to sukan yi sallah ba tare da sutura ba. An ruwaito wannan daga Imam Ahmad har ila yau, kamar yadda Al-Athram da waninsa suka nakalto daga Imam Ahmad. Wannan kuma har ila yau ana danganta shi zuwa ga mazhabar Maliku. Maliku yana cewa, kamar yadda Ibn Rajab ya kawo a cikin Fathul Bari, hakanan ana a cikin Al-Qarafi, abin a cikin Sharh Tafri na Al-Qarafi, mujalladi na 2 shafi na 152, da cewa wa man kana, Maliku ya ce wa man kana fi safarin, wanda ya kasance a halin tafiya, fala ba'sa an yusalli ila ghairi sutra, ba laifi yayi sallah ba tare da ya sa sutura ba. Wanda yake halin tafiya, wato yana kan hanya inda yake fili ne babu wani wanda zai wuce ta gurin, to babu laifi in ji Imam Malik kai sallah ba tare da ka sa sutura ba. Wa amma fil hadar fala yusalli illa ila sutura. Imam Malik yace amma idan a cikin gari yake, in a cikin gari yake, to kada ya kuskure yayi sallah bai sa sutura gabansa ba. Hakanan kamar yadda yake cikin sharhu tafri' na Al-Qarafi, Imam Malik yana cewa la yusalli musafirun aw hadirun illa ila sutura, amina am la, li'anna sutrata min sunnati salati. Wannan wata ruwaya ce ta biyu daga Imam Malik, ko da yake babu wani saɓani tsakanin ruwayar farko. Ruwayar nan ta biyu yana cewa kada mastafiyi ko mazaunin gida ya kuskura ya yi sallah ba zuwa ga sutura ba. Ya ce amina, ya amince cewa babu mai wucewa ta gabansa amla, ko bai amince da haka ba, yana tsammanin za a iya wucewa ta gabansa, to kada dai ya kuskura ya yi sallah ba tare da sutura ba. Li'anna suturata min sunnati salati, saboda sutura tana daga cikin sunnar sallah. To kaga ko da ba laifi kai ba, Imam Malik ya ce ba laifi in a halin tafiya ne, a inda kake ganin a daji ne, a hanya ne, babu wanda zai wuce ta gabanka, baka sa sutura ba, ba sabo kai ba, ba zunubi kai ba, ba laifi kai ba a sallarka, to amma ka sa suturar hakan shi yafi, domin wannan sunna ce ta sallah. Idan kai haka zaka samu ladar wanda ya riƙi sutura, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a halin tafiya, yakan yi sutura in ya zo sallah. Ɗalibinsa Abdulmalik ibn Habib, ko ɗaya daga cikin malaman mazhabarsa, yake cewa wa bi hadha aqulu, wannan magana ta Imam Malik ta biyu ɗin nan ita ce magana ta, ni ma abin da nake faɗa kenan.
Li'annahu yu'manu bis-sutrati min ajli al-marri faqat, walakinnaha sunnatu salati wa hay'atiha. Akan sa sutura ne kawai don gudun kada wani ya zo ya gitta. Ya ce daman akan sa sutura ne don gudun kada wani ya zo ya gitta ta gabanka kana sallah, amma har ila yau sunna ce ta sallah. Saboda haka ko da baka jin akwai wanda zai wuce ta gabanka, yin hakan zai baka ladan aikata sunna ta sallah. Haka nan Imamu Malik yake cewa, kamar da ke cikin Mudawwana, tafin Al-Mudawwana na Suhnun, Malik yake cewa idza kana ar-rajulu khalfa al-imami, yayin da mutum yake sallah a bayan liman, wa qad fatahu shay'un min salatihi, da ya zo kuma ya rasa sallah, ya rasa wani abu na sallar sa tare da liman, ya zo ya samu liman yayi raka'a ɗaya ko yayi raka'a biyu, kaga ya rasa waɗannan raka'o'i lokacin da ya shiga sallah tare da liman. Yace fa sallama al-imam, sai liman yayi sallama, kaga zai tashi ya ciko abin da ya rasa. Wa sariyatun an yaminihi aw an yasarihi fala ba'sa an yata'akhkhara ila sariyati an yaminihi aw an yasarihi idza kana dhalika qariban yastatiru biha. Sai Malik ya ce to babu laifi, wato da ya tashi cikawa a damansa akwai dirka ta masallaci ko a hagunsa akwai dirka ta masallaci, ce in ya tashi ciko waɗannan raka'o'i da bai samu ba, ce babu laifi ya ja zuwa ga wannan dirka ya sutura da ita, ya yi dama ko ya yi hagu idan ya zanto kusa da ita yake ba nesa ba, don ya yi sutura da ita. Wannan yana nuna maka wato suturar tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, ko da cika sallah ka zo yi, idan har akwai dirka kusa da kai kuma babu wani mutum, to ka ja ka koma jikinta ka ƙarasa sallarka. In ji Imamu Malik ya ce yin haka shi ya fi. وكذلك إذا كانت أمامه فيتقدم إليها ما لم يكن ذلك بعيدا. Ce haka nan idan dirkar a gabansa take, liman ya gama ya yi sallama ya tashi zai ciko, to sai ya ƙara matsawa gabanta kaɗan ya yi sutura da ita, matuƙar bai yi nesa da ita ba. Haka nan ya ce wa kazalika idza kana zalika wara'ahu, haka nan idan sutura wato dirkar ta zanto a bayansa take, fala ba'sa an yataqahqara idza kana zalika qalilan, ba laifi ya ja baya kaɗan dan yayi sutura da wannan dirkar ko da a bayansa take, idan ya zanto tafiyar ba nisa ba tazara da yawa. Sannan ya ce wa in kanat sariyatan ba'idatan minhu falyakun makanahu falyusalli makanahu, idan ta zanto dirka ce da take nesa da shi ba kurkusa take da shi ba, to ya tsaya inda yake ya karasa sallarsa. Wal yadra ma yamurru bayna yadayhi masata'a, duk wanda ya zo wucewa ta gabansa ya hana shi gwargwadon iyawarsa, kai ya bashi ya wuce. Wannan shine abin da Imam Malik yake faɗa. Saboda haka wanda yana nuna maka shi a karan kansa, kamar yadda sauran malamai suke cewa mustahabbi ne yin suturar, matuƙar dai mutum yana da ikon yayi suturar lokacin da yake sallar. Abu Dawud da Nasa'i da Imam Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito hadisin Sahal Ibn Abi Hathma wanda yake dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace wato ma'aiki yace idza salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha, idan ɗayanku yana sallah zuwa ga sutura to ya ɗan matso kusa da ita, kada ya sa suturar can nesa, shi yana can nesa da ita, kada ya haka, ya ɗan matso kusa da suturar. La yaqta'u ash-shaytanu alaihi salatahu, kada shaydan ya lalata mishi sallarsa. Saboda haka akwai tazarar da take tsakanin mutum da inda yake sujada da sutura, wanda za mu yi bayanin ta nan gaba insha Allah. Al-Qarafi cikin Sharhu Tafri mujalladi na 2 shafi 153 Yake cewa wa shaytanu mulazimun, shi shaidan koyaushe yana tare da mutum. Annabi yana cewa ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin, ba wani ɗaya daga cikin ku face yana da shaidaninsa tare da shi. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, har da kai ma ya ma'aiki? Sai da ce min ahadin, ba wani ɗaya face akwai shaidan tare da shi. Suka ce ya rasulullah, har da kai? Ya ce wala ana, hadni, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Sai da ni Allah ya taimake ni a kansa, ya musulunta, baya umarni na da wani abu sai alkhairi. Saboda haka kaga kai baka san halin da naka yake ciki ba, ko akwai wanda zai gaya maka naka ma ya musulunta, don haka kai sake. A'a, shi dai ya riga ya abin nan, saboda Allah ya cire rabon shedan jikinsa. Saboda haka duk wani shedan ma ya makale masa to zai musulunta ne. Saboda haka ba zai iya cutar da shi ba. Shi yasa a wata riwayar aka ce fa aslamu illa anna Allah a'anani alaihi fa aslamu. Sai da Allah ya taimake ni a kansa, ni ina kuɓuta, ina samun kuɓuta, ba zai iya da ni ba. Don haka fala ya'muruni illa bi khair. To kaga idan ya zanto sedan yana jikinka koyaushe, Qarafi ya ce fatalzamu sutra, to kaga sutura ta lazimce ka, ba zai ƙyale ka ba kenan. In kana sallah babu inda sutura, to wannan za ta zanto garkuwa tsakaninka da sallarka, tsakaninka da shaidan. Shaidan ba zai iya lalata maka sallah ba. Wa abana sallallahu alaihi wa sallam annahu idza dana minha la yuqdiru Allah ta'ala ash-shaytan 'ala al-jawaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisi na Sahal ya bayyana cewa idan mutum ya matso kusa da suturarsa, to shikenan Allah ba zai ba wa shaidaninsa dama, ba zai ba shi ikon iya gitta masa sallah ba. Yana ji yana gani, wannan suturar za ta zama masa tokarere, ba zai ba ta dama gittawa ba. Ibn al-Qasim, kamar yadda yake cikin Sharh Tafri yake cewa, kamar yadda yake cikin Mudawwana yake cewa illa an yakuna fil hadar bi mawdi'in ya'manu an la yamurra bayna yadayhi ahad. Sai dai idan mutum yana zaman gida a wurin da yake ya nutsu babu wanda zai wuce ta gabansa, ce to a nan ba lalle yayi sitirar ba. Wato kamar yana ɗaki ne, shi kaɗai yake kwana a ɗaki, shi kaɗai ne a ɗaki, ba wanda yake zai shigo ya abin nan ya wuce ta gabansa. Shikenan in yayi sallah ba da sutura ba, babu wani abu. To wannan magana ta ɗan Qasim za a iya mata hujja da sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya amina ila ghairi jidarin, ba tare da ya fuskanci garu ba, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari ta hanyoyi daban-daban. Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi ta hanyar Ismail ibn Uwais da Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi da kuma Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi. Dukkan su sun rawaito wannan hadisi daga Maliku, shi kuma daga malaminsa Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga malaminsa Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah, shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Abbas. Yake cewa aqbaltu rakiban ala himarin atani. Dan Abbas yake cewa na taho ina haye akan wata jaka. Wa ana yawma idhin qad nahastu al-ihtilama, a lokacin na kusa balaga, ina dab da balaga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli bin nasi bi Minan, annabi yana yi wa mutane, yana jan mutane sallah a Mina, ila ghairi jidari, ba tare da yana fuskantar wata katanga ba ko wani garo. Famarartu baina yadai ba'd as-saffi, sai na wuce ta tsakankanin sahu. Fa nazaltu, na sauka daga kan jakata.
Wa arsaltu al-atana tarta'u, na saki jakar ta tafi tana kiwo. Wa dakhaltu fi as-saff, ni kuma na shiga sahu. Falam yunkir dhalika alayya ahad, ba wanda ya tsawatar mu. Wato yana ba da labarin abin da ya yi lokacin yana matashinsa, yana yarintarsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai wuce shekara 15 ba. Sannan manzo Allah ya rasu, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 15 ba. Don wannan kaga Amina wato shekarar da Annabi ya hajjin ta ban kwana, shekara ta 10, wanda da ya dawo watan Rabiul Awwal ya rasu. Saboda haka kaga ya ce qanna hastul ihtilama, ina dab da balaga. Saboda haka ya taho da jakarsa, Annabi Amina yana yi wa mutane sallah. Ya zo ya wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta gaban ta tsakankanin sahu, tsakanin sahu da sahu, sai ya keta da jakar tashi, ya tsallaka, ya sake ta, shi ya shiga sahu, ita kuma ta ci gaba da kiwonta. To anan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli ila ghairi jidari, wato ba tare da yana fuskantar wata katanga ba. Yace ko da aka gama sallah ba wanda ya tsawata mun, ce na yi abin da bai dace ba. Shi Annabi bai gaya mun haka ba, sauran sahabbai da na wuce ta gaban su ba wanda ya magana. Wanda shi wanda yana kafa hujja da shi ne cewa yin hakan ba laifi ba ne, inda laifi ne da an tsawata mun akan haka. Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai sun fassara faɗar Abdullahi ɗan Abbas ila ghairi jidarin cewa ya yi sallah ne ila ghairi sutura, babu sutura, Annabi a gabansa ba sutura. Kaga in haka ne maganar ɗan Qasim da yayi na cewa idan kana wurin da zaka amince wa kanka babu mai keta maka sallah, zaka iya yin sallah ba tare da sutura ba. Sai a ce saboda gashi Annabi anan yayi sallah ila ghairi jidarin dan ya amince cewa babu wanda ke keta masa sallah. Al-Baihaqi ya fitar daga ta hanyar Arrabe ibn Sulaiman al-Muradi, almajirin Imam Shafi'i, yace ya ji Imam Shafi'i yana cewa maganar Ibn Abbas ila ghairi jidarin, yace yana nufin ila ghairi sutura, yayi sallah ba sutura a gabansa. Ibn Hajar al-Asqalani ba Shafi'i ne, yake cewa siyaqul kalami yadullu ala zalika, yadda Abdullahi dan Abbas ya koro zancensa yana nuna haka. لأن ابن عباس أورده في معرض الاستدلال على أن المرور بين يدي المصلي لا يقطع صلاته. Domin Ibn Abbas ya kawo wannan maganar ne don ya nuna cewa wucewa baina yaday musalli, tsakanin gaban mai sallah, ba ya lalata masa sallah, saboda ya wuce ta gaban sahu da suke bayan abin da kuma ya wuce da jaki da jaka. Za mu zo a karatu mu ji cewa Annabi ya faɗi wasu abubuwa guda uku suna datsa sallah, suna yanke sallah. Taqta'u salatul rajul, ce almar'atu wal himaru wal kalbu al aswadu, mace baliga da jaki da kuma baƙin kare. Duk wanda ya wuce ta gabanka kana sallah baka sa sutura ba, to zai yanke maka sallarka. To a nan Ibn Abbas yana to shi gashi ya wuce da jaka ta gaban masallata kuma babu wanda ya musa masa, kuma Annabi bai yi sutura ba. Da Annabi ya yi sutura sai a ce suturatul imam suturatul liman man khalfahu. Ba ma Annabi anan an ce ya salli ila ghairi sutura, kaga kenan shi ba sutura, to ma mun sama ba sutura kenan. Riwayar Bazzar za ta ƙarfafa wannan ma'anar da shi Ibn Hajar yake ƙoƙarin faɗa, da yake wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba laysa li shay'in yasturuhu. A riwayar Bazzar yace Annabi yana sallar farilla ne ba a gaban wani abu da yake masa sutura ba, laysa li shay'in yasturuhu, bai sa wani abu da yake masa sutura a gabansa ba. A wani wurin Ibn Hajar, wannan magana Ibn Hajar ya ɗan ya ƙarfafi maganar imam ɗinsa, Imam Shafi'i, da ya ce ila ghairi jidarin yana nufin ila ghairi sutura. Nabi bai riƙi sutura ba a lokacin. A wani wurin Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari na 1 shafi 571 zuwa 572 yake cewa wani daga cikin malamai na baya-baya, ba'dul mutaakhirina, ya ce ila ghairi jidar, da aka ce ila ghairi jidar la yanfi ghairi jidar. Ai da ya ce ila ghairi jidar, anan bai kore wani abu sai katanga kawai ya kore, amma baya nuna cewa babu sutura. Dan nayi sallah ba fuskanci katanga ba yana nufin ba sutura a gabana. Tana yiwa ya sa dutse, tana yiwa ya kafa sandarsa kamar yadda ya saba, amma gabansa babu katanga. Shine kawai abin da maganar Ibn Hajar a Ibn Abbas take nunawa. Ya kore samuwar katanga ne a gabansa, amma ba ya kore sutura ba. Dan ya kore samuwar katanga baya nuna cewa babu sandar mashi a gabansa wanda yana yawo da ita yana kuma yin sutura da ita. Saboda haka ne shi wannan ɗaya daga cikin ba'dul mutaakhirin din yace la yanfi ghayril jidar, kawai ya kore sabuwar katanga ne kawai. Illa anna ikhbar Ibn Abbas an mururihi bihim, sai dai kuma Ibn Abbas da yace ya wuce ta gaban su kuma babu wanda yace da shi kanzil, ba wanda ya ainihin tsawatar masa, yana nuna wani abu ya faru wanda ba shi aka saba ba. Inda a ce da sutura ya wuce, menene maganar cewa ba wanda ya tsawatar masa? Dama ai kowa ma ya wuce ta gaba ta bayan sutura, ai ba wanda zai tsawatar masa. Saboda ka tunda har ya ce ba a tsawatar masa ba, ya nuna cewa kamar wani abu ne da ya kamata a tsawatar masa yayi. An fahimci maganar? Amma ya ce ba a tsawatar masa ba kuma a ce ta gaban ta bayan sutura ya wuce, to me amfanin maganar tashi kenan? Ba ta da wani amfani. Kowa ma ya wuce ta bayan sutura ba za a tsawatar masa ba. Saboda haka shi Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan babi cewa suturar liman suturar wanda suke mamunsa ne, suturar liman suturar mamuci. Ya kawo wannan hadisin a nan dan shi abin Azzabiri ya share shi bai kawo mana saboda a can baya kashi kitabul ilm, don haka ya gaba zai bai kamata ya maimaita shi a nan ba. To Imam Bukhari ya kawo shi domin shi ma kamar fahimtar da yake kenan cewa wani abu ne da ya saba wa al'ada. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai tsawatar ba tsawatar masa ba saboda suturarsa suturar waɗanda suke bayansa ne. Kamar shi abin da Imam Bukhari ya fahimta, shi yasa ya kawo shi a ƙarshen wannan babi. Ya ce suturar liman suturar mamuci. Daga ciki sai kawo na hadisin Abdullahi dan Abbas, ya nuna kenan Annabi ya yi sutura, shi yasa ta zama suturar mamu. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar ya nuna mana cewa baya sallah a cikin a wani guri fili fili fetal sai ya kafa sutura a gabansa, ko ya kafa sandar bashi ko wata sanda. To shi yasa Imam Bukhari da ya kawo wannan hadisin sai ka hadisin Ibn Umar, shine wanda muka karanta, sannan zai kawo hadisin Abi Juhaifa wanda za mu karanta shi bayan mun gama wannan, wanda dukansu suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi ko a halin tafiya, yakan riƙe abin da yake kafawa a gabansa na sandar mashi idan ya zo sallah. Wannan shi ne fahimtar kuma Imam Nawawi shi ma, kamar yadda yake cikin Sharh Sahih Muslim, yake cewa yana daga cikin fa'idojin shi wannan hadisi na ɗan Abbas, fihi anna sutratal imam sutratul liman khalfahu, suturar liman suturar mamunsa ce, in ya riƙi sutura ba sai sun yi sutura ba, sai sun riƙi sutura ba su ma. To Ibn Hajar da yake maganar wani daga cikin malaman baya-baya, taƙila yana ishara zuwa ga Ibn Rajab ne, amma ya ƙi faɗa sunansa, domin Ibn Rajab shi ya kawo wannan magana a cikin littafin Fathul Bari, Yake cewa an kafa dalili da wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas kenan, ba na Ibn Umar ba, cewa anna sutra ghairu wajibatin fi salah, ba wajibi ba ne masallaci sai yayi sutura, ya sa sutura a gabansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a Mina bai sa sutura a gabansa ba. Yace, inji Ibn Rajab, ya ce amma wasu daga cikin malamai sun fahimci hadisin dan Abbas cewa yana nufin yayi sallah ba yana fuskantar katanga ba, amma yayi sallah zuwa ga wata sanda da ya kafa a gabansa, domin wanda ita ce al'adarsa a tafiye-tafiyensa, yana riƙe sandarsa ko yana riƙe ko ana riƙe masa sandarsa ko kuma ana riƙe masa gorar mashinsa wacce yake kafawa in ya zo sallah. Wanda Ibn Rajab ya ce kuma haka wato maganar Imam Bukhari take nunawa, domin ya shigar da wannan hadisi na Ibn Abbas a cikin wannan babi na suturatul imam, suturatul liman khalfahu, suturar liman, suturar wanda suke bayansa ne. Haka shi ma Imam Ahmad, haka shi ma a ruwayar Al-Athram da ruwayar Ibn Mansur, haka suka ya fahimci wannan hadisi cewa annabi bai yi sallah ba ne, ya yi sallah ne a gaban sutura. To shi ne Ibn Rajab yake cewa lakin al-Bukhari qad kharraja al-hadith wa fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ila ghairi jidar, illa an yuqala la yalzamu min adam al-jidar nafyu istitarihi bi harbatin wa nahwiha. Yace da ya ce yayi sallah ba yana kallon katanga ba, baya kore cewa yayi sallah yana kallon wani abu da ba katanga ba, kamar gorar mashi ko wani abu mai kama da haka. Yace al-Athram ya kawo daga Ibn Akhi Zuhri, ya rawaito wani hadisi daga Zuhri, a ciki yake cewa salla ila ghairi sutra. To kaga wannan ya kore waccan tafsiri kenan, ya kore tafsirin cewa akwai wani abu da ya sutura da shi, kawai katanga ce aka kore. Ruwayar Ibn Akhi Zuhri da yake cewa annan nabiyya salla ila ghairi sutra. Akwai ruwayoyi da suka yi hujja da su na wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa ya yi sallah amma ba gabansa ba sutura, wanda lokaci ba zai ba mu ci gaba da kawo su. To amma a karatu na gaba za mu je yadda wannan magana za ta karkare, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallarsa da ya amina bai sa sutura ba, domin abin da wannan zai bayar shine shin sutura takan zanto wajibi ne a inda ake tsammanin za a gitta wa mutum sallah, ko ba za su zama wajibi ba? Za ta zama wajibi ne in dai ka zo sallah inda kake tsammanin a gitta maka sallah, wajibi ne ka sa sutura. Idan baka sa sutura ba kayi laifi, kayi zunubi, za a rubuta maka alhaki akan wannan, ko ba ta zama wajibi ba? Idan ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa sutura a gabansa ba a yayin da yake sallah a Mina, Mina matattaran mutane ce, akwai yiwuwar kowane lokaci a iya gittawa, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya taho ba ma a kafa ba, ya taho akan jaka. To kaga masu tafiyar kafa ma za su zo. To amma in an ce ya yi sallah bai sa sutura ba, kenan ko da kana tsammanin za a gitta maka ba dole ne ka sa sutura ba, sai dai shi mai gitta maka dole ne ya yi taka tsantsan. In kuma wajibi ne ka ƙi sa sutura, to ko ba a gitta maka ba ka yi laifi, kuma za a rubuta maka alhakin kabar wajibi. Ba maganar an gitta maka ko ba a gitta maka ake ba, an wajabta maka ka sa suturar ne dan gudun kada a gitta sai baka sa ba. To idan har ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi sallah ba inda babu sutura tare da yiwuwar a gitta masa, to wajibi ne ka sa kuma ka yi laifi. In kuma ya yi, to kaga wannan magana kuma za ta samu gurbin zama ba. To shine abin da karatunmu na gaba insha Allah zai samu karkare. Saboda haka mun tsaya a nan cikin abin a daji, ba mu kai wurin tsayuwa ba. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.